Shirin Mu Duba Mu Gani. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Rajab, hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Disamban shekara 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne. Masu iya magana suka ce biri yayi kama da mutum, abin da ya bambamta su wutsiya. Sakamakon wallafe-wallafen da kafofin watsa labarai daban-daban suka yi ta yi ta hanya aiwatar da binciken kwakwaf, musamman ma shahararriyar jaridar nan da ake kira da suna Jeune Afrique, wacce ta tabbatar da cewa majiyoyi masu tushe sun tabbatar mata da cewa Pascal Tigri yana cikin garin Yamai, a cikin ɗaya daga cikin gidajen nan da ake kira da suna Villa Ministerial, wurin baya da nisa da gidan Firaminista. Har ila yau, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Benin, a ranar 18 ga watan Disamban nan da ta gabata ya amsa tambayoyi a gaban manema labarai, inda ya bayyana dalla-dalla irin yadda aka gudanar da al'amuran ta hanyar daƙile wannan yunƙuri da wasu ƙwarorin mutane suka so su aiwatar cikin ƙasar ta Benin. Lokacin nan ne Pascal Tigri ya yi shigar burtu ta hanyar amfani da kaya irin na fararen hula ba na soji ba, ya sulale a cikin wata mota, yayin da da yawa daga cikin muƙarraban nashi wasu saman motuna suka ramta cikin nakare, zakara ya ba su sa'a. A cikin taron manema labaran da Patrice Talon ya yi, ya yi kira ga wasu ƙasashe to da su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai domin baiwa doka damar ta yi aikin da an nata, su miƙo Pascal Tigri da sauran muƙarraban shi da suka sulale suke neman mafaka a cikin ƙasashensu. Patrice Talon ya ce yana mai kyautata zaton cewa waɗannan ƙasashe da kenan suna adane da Pascal Tigri ba za su yi ma doka karan tsaye ba, saboda an so a yamatsar da al'amurra cikin ƙasa wacce yake tana da 'yancin kanta, don su ba za su jayo da baya ba. Wannan magana za su kai ta a gaban kotocin ƙasa da ƙasa, inda tuni ma jiya aka ga bayyanar muƙaddashin ministan harkokin wajen ƙasar Benin ya bayyana wannan zance a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a hidda ma Benin hakkin da an nata, har ma ya ce tuni suka aiwatar da abin nan da ake kira da suna mandat d'arrêt ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Kuma ba shi kenan ba, har ila yau abin yana tahe sakamakon bincike.